Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu raro, Assalamu alaikum, Rali Asbury ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta amince da shawarar Amurka ta tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, aƙalla mutum 20 ne suka rasa rayukansu sanadin ambaliyar ruwa da ta afkawa garin Makwa da ke jihar Niger.
Bayan faruwan wannan abun, yanzu dai a garin Makwa ana cikin duba gawawwakin da aka yi rashi saboda ruwa ya tafi da wasu. To yanzu a ƙasa dai ana da gawa 20 da wani abu abin da aka samu na ainihin mata da yara da maza.
Har ila yau a Najeriya, 'yan sanda, wato rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa, ta kama wasu mutane da ake zargi da amfani da jabin kuɗi.
So daga cikin waɗanda aka yi holansu akwai waɗanda aka samu a ƙaramar hukumar Babura za su shiga da kuɗi na jabu, kuɗin Najeriya ne kusan kimanin miliyan 1.
Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma yanzu ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Ministan tsaron Isra'ila ya yi maraba da wani gagarumin shirin faɗaɗa matsugunan Yahudawa a gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, inda ya ce za su hana kafa a ƙasar Falasɗinu.
They made the announcement ahead of an international conference next month.
Wakiliyar BBC ta ce sun yi sanarwar gabanin wani taron ƙasa da ƙasa a watan gobe da ke fatan farfaɗo da maslahar samar da ƙasa biyu. Israel Katz ya bayyana amincewa da matakin gina sabbin matsugunai fiye da 20 a matsayin wani mataki mai cike da hikima. Masu fafutuka sun ce matakin shine irinsa mafi girma da aka yi cikin shekaru da dama. Hukumar Falasɗinu da wasu gwamnatocin ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da matakin. Amurka ta ce Isra'ila ta amince da shawarar Amurka, wato shawarar Amurkar na tsagaita wuta a Gaza. Sakatariyar yada labaran fadar White House ta shaida manema labarai cewa Washington tana dakon martani daga Hamas. Wakilin BBC ya ce dukkan alamu sun nuna ƙungiyar tana shirin yin watsi da tsarin. Wani babban jami'i a Falastinu ya shaida wa BBC cewa akwai son kai a tsarin da ya fi nuna fifiko kan Isra'ila, musamman kan batun kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Rahotanni na farko daga Isra'ila sun ce Prime Minister Benjamin Netanyahu ya amince da shawarar, amma ya jaddada cewa sojojinsa ba za su fice daga Gaza ba har sai an saki duka mutanen da aka yi garkuwa da su. Shaidu sun bayyana kwasar ganima da taɓarɓarewar tsaro a wata kasuwa da ke tsakiyar Gaza, inda wani mummunan harin Isra'ila ya shafa. Hamas ta jibge jami'anta domin maido da zaman lafiya kusa da mahaɗar Al-Saraya. Sai dai ƙungiyar ta ce harin na Isra'ila ya kashe da dama daga cikinsu. A wani wurin kuma a Gaza, wata ƙungiyar agaji da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka ta dage cewa ba a samu asarar rai ko jikata ba a ƙoƙarin rarraba abinci ga Falasɗinawa. Tun a ranar Laraba shaidu sun ce mutane sun dasa wawa a ɗaya daga cikin cibiyoyin rarraba kayayyakin jin kai da ke kusa da Rafa. To labarin na zuwa ne daga BBC. Manyan hafsoshin tsaron Cambodia da Thailand sun amince su magance arangamar da ta janyo rikici da ya barke a iyakokin ƙasar, har ɗaya daga cikin sojojin Cambodia ya rasa ransa.
The border was drawn up by French cartographers more than
Wakilin BBC ya ce masu tsara taswira na Faransa ne suka samar da iyakar fiye da ƙarni guda da ya gabata, lokacin da Faransa ta mulki Cambodia, ta kuma yi barazanar faɗaɗawa zuwa Thailand. Kakakin gwamnatin Thailand ya ce duka ɓangarorin biyu sun amince su janye daga yankin da ake takaddama a kai, tare da ba da damar kafa kwamitin haɗin gwiwa domin warware rikicin. Cambodia a nata ɓangaren ta ce za ta kai zuciya nesa ta kuma yi aiki tare da kwamitin, sai dai ta ce sojojinta za su ci gaba da kasancewa a wajen. Tsohon shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya gana da malaman addini da ke gabashin ƙasar, karan farko kenan da ya bayyana cikin jama'a shekaru 2 bayan gudun hijirar da ya yi. Ganawar da aka yi a birnin Goma ta samu halartar wani wakili daga 'yan tawayen M23 da ta ƙwace yankuna da dama daga hannun sojoji a bana. Gwamnatin Congo na zargin Mr. Kabila da goyon bayan mayaƙan da Rwanda ke marawa baya. A makon da ya gabata ne majalisar dattawa a Kinshasa, babban birnin ƙasar, ta janye rigar kariya daga tuhuma da Mr. Kabila ke da ita. Tsohon shugaban ƙasar dai ya musanta zarge-zargen da ake masa. To labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To madalla, a gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.